Saboda haka bawa wajibi ne ya kasance san sa ga Allah ya tsara san da yake wa komai. Shine ya ce fa iza ta'arada hubbullahi ta'ala wa hubbu ghairihi sabaqa hubbullahi ta'ala hubba ma siwa. Idan san Allah ta'ala ya ci karo da san wani abu da ba na Allah ba, to san Allah yayi gaba, ya zama shine a gaba. Zaka haƙura da komai saboda san Allah. Yayin da ka haƙura ka bar abin da kake so saboda Allah ta'ala, sai Ubangiji ta'ala awwadaka khairan minhu. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Wanda haka sunnar Ubangiji take. Yayin da zaka bar abin da kake so saboda Allah, sai Allah ta'ala ya awwaza maka, ya musanya maka wannan abin da wanda yafi wannan abin da ka bari alkhairi. Ka duba Annabi Yusuf alaihi salam, yayin da ya ɗanɗani zaman cikin kurkuku da zaman cikin rijiya saboda Allah, sai Ubangiji ta'ala ya awwaza masa da me? Da tamkin fil ard. Ya zamana a ƙasar Masar duk inda ya ga dama zai shiga. Kazalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al muhsinin. Haka Ubangiji ta'ala ya bashi tamkini, duk inda yake so zai shiga. Wanda da can yana a cikin kurkuku, ko kuma da can ya zauna a rijiya, ya dawo ya shiga cikin kurkuku, ya zauna 7 sini, ya zauna sama da haka shekaru fiye da haka. To idan ka bar abin da kake so dan Allah, sai Ubangiji ta'ala ya canza maka da wanda ya fi shi alkhairi. Ka duba Annabi Sulaiman alaihi salam, wa wahabna li Sulaiman Dawud ni'mal abdu innahu awwab إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun bawa Dawud da ɗan nan nasa Suleiman, ni'mal abdu, madalla da wannan bawa, innahu awwab, lalle shi mai yawa mai da al'amarinsa ga Allah ne. Iz urida alaihi bil ashi as-safinatul jiyat, yayin da aka bujiro masa, aka jera masa ingarmun dawakai masu tsayuwa da kafafuwa uku da yamma. Faqala inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, ya ce san aikata alkhairi ya mantar da ni ambatan Ubangiji na sallar la'asar, hatta tawarat bil hijab, har rana ta faɗi, rudduha alayya, adawo min da ingarmun dawakan nan. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, ya riƙa sararsu ta kafa yana yanka su ta wuya. Sai Allah ta'ala ya musanya masa mai wali Sulaiman ar-rih, wali Sulaiman ar-rih guduha shahr wa rawahuha shahr. Allah ta'ala ya bashi iska tana yawo da shi ko ina, tajri bi amrihi haythu tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Ubangiji ta'ala sai musanya masa da iska, dawakai ne da sai ya hau ya tada kura, amma yanzu iska ce za ta riƙa yawo da shi, kamar mutum ya hau da duma tana yawo da shi ya je inda yake so. Tafiyar wata ɗaya za ta yi shi a cikin kwana, a cikin lokaci, a kwana ɗaya, a cikin yini ɗaya. To kaga wannan barin ya bar wani abu ne dan Allah, sai Ubangiji ya awwaza masa khairan min. Haka nan almuhajirun da suka yi hijira, suka bar gidajensu da dukiyoyinsu da waye da waye da waye, Ubangiji ta'ala cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya mallaka musu duniya. Sai ga su su ne suke sarautar Farisa, ƙasashen Farisa, suke sarautar ƙasashen da da a hannun Rumawa suke, abin da Balarabe baya ko mafarkinsa. Me yasa suka samu wannan? Sun bar wani abu dan Allah. To yayin da duk bawa zai bar wani abu dan Allah, to Ubangiji ta'ala yuyassir lahu khairan minhu. Haka in barawo ya haƙura da sata, sawa'un barawon gama gari ko barawon gwamnati, duk barayi ne, in za su haƙura, Ubangiji ta'ala sai ya musanya musu da wanda ya ba su arziki na halal kuma ya yalwata musu. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wata rana Abu Usman Al-Mazini, malamin lugha ne, malamin nahwu ne, wani zimmiyi, wani kafiri Ya zo wajensa yana son wai ya karantar da shi littafin Sibawaihi. Littafin Sibawaihi shine kundin nahau, shine wato makuran nahau. Saboda haka wannan zimmiya sai ya zo da mi'at dinar. A lokacin shi kuma yana tsananin talauci, ga yara mata, ‘'ya'yansa mata ya bari a gida, ba da abin da zai ba su. Zimmi ya zo a koya masa littafin Sibawaihi, ga dinari 100. Sai ce ba zan koya maka ba saboda a ciki akwai sama da ayoyi 300, ba zan makkana maka waɗannan ayoyin ba ka je ka wulaƙanta su. Saboda haka ina girmama Qur'ani, ba zan baka dama ka wulaƙanta Alƙur'ani ba. Ana cikin haka a fadar Alwasiqu Billah, ɗaya daga khalifofin daular Al-Abbasiyya, sukan yi majalisi na ilimi. Sai aka karanta wani baiti da yake cewa azalumun anna musabakum rajulan ahda ilayya tahiyatan bi salam, ahda ilayya salam tahiyatan bi salami. Na manta shadarin ƙarshen. Azalumun anna musabakum rajulan, wannan shine mahallin shahid. Sai ake ta takaddama, rajulan ne ko rajulun, anna musabakum rajulan ko kuma anna musabakum rajulan. Ita mai karanta baitin sai ta ce rajulan ne da nasaba. Sauran waɗanda suke gurin ta suka ce a'a, sai dai ki ce azalumu anna musabakum rajulun bir raf'i. Ita ta dage, sai aka ce to aje a nemo wanda zai zo yayi hukunci. Ana zuwa sai aka zo da Abu Uthman Al-Mazini. Ana zuwa da shi, aka shiga da shi fada, ce ya sunanka, abin nan, daga wace kabila kake? Yace daga kabilan Mazin. Ce ayyul mawazin, Mazinu Qais, Mazinu Rabi'a, ko kuma Mazinu Qais ko Mazinu Rabi'a ko Mazinu, ya faɗi wata kabilar daban. Ce cikin su wace wani mawazin, daga wace mazin ɗin ka fito? Sai ya ce shi min Mazinin Rabi'a. To sai Alwasiq sai ya masa irin harshen su, irin lahajar su, sai ya ce basmuka, don suna kalbin ba'un abin da mimun ba'un, maimakon ya ce masmuka sai ya ce basmuka. Sunan shi Bakar. To amma in zai yi da lugar su, Makar zai ce. Ka kalli mai sarauta ka ambaci makirci a gabansa ba daɗi. Sai ya ce Bakar, sai ya fahimci me yasa ya ƙi lugarsa. To shine sai ya tambaye shi, to me za a karanta wannan baiti, a zalumu anna musabakum rajulan ko rajulun? Sai ya ce rajulan za a ce bin nasb. Ce saboda me? Ce saboda musabakum ɗin nan masdar ne ya amalu amala fi'lihi, saboda ka rajulan din mansubun ne da wannan masdar din. Musabakum rajulun, anna din kuma khabar ɗin ta yana can gaba, ba shine khabar ɗin ta ba, shine zalumu, kalmar zalumu ta ƙarshe can ita ce khabar ɗin. Saboda haka aka ga ya musu irabi, ya gaya musu yajahin abin, suka ji daɗi. Nan take aka ɗauko dinari 1000 aka bashi. To shine da ya koma gida ya ce kun gani, na haƙura da dinari 100, Allah ya musanya min su da dinari 1000. To haka man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min.